Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sanadin Talla kashi na biyu.
Durƙusa Salma ta yi a gun tana kuka tana faɗin, na shiga uku, na lalace, mama ki yafe ni, na janyo miki masifa. Na san ni ma ba za a bar ni ma gidan yari sanyi. Mama ta ɗaga ta zuwa jikinta tana jin tausayinta. Ganin yadda ta karaya da yawa ta ce mata, ki shiru, share hawayenki ɗiyata. Ai in dai ina raye ba zan barki a walce ba. Gara ni in je gidan yaron da dai in barki ki je, saboda ki yarinya ce. Baki marainiya, na tabbata kuma baki da laifi a cikin wannan al'amarin saboda na san ki baki da tsokana. Sai dai in taɓo ki suka ki yi shiru kin ji, insha Allah rigimar za ta kwanta ma. Salma ta ɗago jajayen idanunta da ke zubar hawaye ta kalli maman ta ce mata, mama, ya za a yi rigimar ta kwanta alhalin kin ce ɗaya cikin su ta rasu kuma a sanadina? Mamar ta ce, eh, haka aka zo min da labarin, wai tana asibiti a cikin wani hali, an kai ta a sume kuma bata farfaɗo ba, an ce ke ce kika tura ta cikin kwata, hakan ne? Salma ta ce, tsautsayi ne mama, ban yi kuma da sani ba, ceton kaina na je saboda ni ta so tura, ni kuma na kare kaina ita ta faɗa kwatar. Umma Hani ce ita ce babba cikin su, dama ta fi tsanata a cikin su. Ita kuma sai Luba a gun na bar ta kwance ta kasa tashi, wataƙila ta samu ciwo a ƙafa ne. Sahura ce ta gudu bayan ta cije ni, kin ga gurin cizon ma wallahi ina da shaida duk inda aka je. Dan Salma ta kwaye hannun rigarta ta nuna mamar taban cizon ta Sahura ta yi mata. Gashi na ya kumbura da taban haƙoran agun. Mama ta hau girgiza kanta ta ce, kuma dai meye, bari na je gurin kiran da mai gari ya aiko a min in da tukunna. Salma ta ce, a'a mama, tare za mu je saboda zan faɗi duk abin da ya faru, in dai za a yi hukuncin gaskiya na tabbata in an ji dole a ƙyale maganar. Mama ta ce, ke yarinya ce, ba za ki fahimci komai ba a wannan lamarin, domin su iyayensu maza na raye kuma suna tare da mai unguwar ko da yaushe. Ke ku naki uban ya rasu, kawunki ko ba ƙaunar mu yake ba, farantana shige mana gaba. Ana ganin ki ana cewa yar mace, ana takura mana. Kwankwasa ƙofar haka daga waje ana faɗin mamar ta fito su wuce gidan mai unguwar. Da sauri Salma ta shige gaba suka waje. Da jama'ar da ke ƙofar gidan suka haɗu suka rankaya suka nufi gidan mai unguwar. Ana ta surutai a hanyar tasu, amma ko uku mama da Salma dai basu ce ba, saboda dattawan da shari suke neman su. Saboda yadda suke ta nanata rasuwar Umma Hani, har faɗi suke in dai hukuncin kisa ne to ya tabbata sai an rataye kan Salma, ko kuwa ta yi zaman dandalin a gidan kaso. Salma ta dai shiru ne, amma fa zuciyarta na tafasa da zugi tare da tsorewar ciki saboda yadda suke zuzuta abin. Ko kai ne mai sauraro in ka ji sai ka tsorata. Mai unguwa da jama'ar sa dankama fadarsa da ke ƙofar gidansa suka tarassa. A gefe guda suka zauna, wuri ya tsit, ana sauraron jin ta cewar mai unguwar. Bayan ya ƙare musu kallo ya gyara murya ya ce, ke ce Salamatu? Salma ta ɗaga kai kawai ya ce mata, ke ce kika ƙoƙarin kisan kai? Ta yi shiru kanta a ƙasa. Mai unguwa ya ci gaba da faɗin, labari ya iske mu kin yi faɗa da 'yan mata uku saboda ƙarfin da Allah ya baki. Kin far musu, kin illata guda ta samu karaya a cinya. Yanzu haka tana gurin ɗore tana karɓar gashi. Ga ɗayar can asibiti tana a wani hali, likitoci sun kasa gano kanta dan numfashinta ya ƙi samuwa. Ba mu da tabbacin za ta rayu ko ba za ta rayu ba. Zaman jiran tsammani muke a kanta. Za mu iya jin ta farfaɗo daga suman da ta yi. Za kuma mu iya jin ta rasu. Shin kin san irin hukuncin da ake yankewa wanda duk ya yi kisan kai? Salma da gaban take faɗuwa ta hau girgiza kanta. Mai unguwa ya gyara zama ya ce, to kisan kai ne ke rataya ga wanda ya kashe, ba ƙyale shi ake kasa su kai ba. In dai ka kashe to a kashe ka, shine daidai hukuncinka a musulunci. Mama ta gyara zama ta ce, Allah ya gafarta, ai akwai kisan gangaci, akwai na tsautsayi, don haka ina neman alfarma akan a yi duba akan wannan lamari, in har yarinya ta rasu a yi sassauƙan hukunci saboda ‘yata ba da niyya ta yi ba. Mai unguwa ya hau gyaɗa kai ce, na ji batun ki to amma ai an ce ‘yar taki ce ta hankaɗa ta kwata da gangan, alhalin kwatar akwai ruwa da yawa ciki. Da sauri Salma ta magantu, wallahi ba da gangan ne ba, kare kaina na zo saboda ni ta so turawa, ni kuma na zalle ita ta faɗa cikin kwatar. Mai unguwa ya ƙura ɗan mai tsitsin bakinta idanu, yana jin wani shauƙinta saboda tun zuwan ta ya ji ta kwanta masa a rai. Tabbas ko da yarinyar ta rasu ba zai so ya ga an kashe Salma ba ko kuma an hukunta ta, zai san yadda za a yi dai. Ya gyara zama yana faɗin, na ji batun ki yarinya, zan kuma duba akan lamarin, ku tashi ku tafi gida kafin zuwan saƙon likitoci, saboda inda yarinya ta rasu za ku ci sammaci. Don haka ku je gida ku jira abin da zai biyo baya. Jiki a sanye suka miƙe a gurin suka tafi. Mama dai na riƙe da hannun ɗiyar tata. Mai unguwa ya bi Salma da kallo da take matsar hawaye, sai ya ga ta burge shi, ashe haka take da tsayi ma. Ga ta da diri, tabbas in ya same ta a mata ya gama burgewa. Saboda shi kan farar mace doguwa na burge shi. Ya san kuma ba za ta taɓa kubce masa ba, tunda bai taɓa neman auren mace a cikin unguwar nan ba. An hana shi, ko da yarinya da iyayenta ba su so dole a bashi. Kaf aurensa ukun nan dole aka yi wa matan suke, shi ke son su ba da ra'ayinsu ake auren su ba.
To balle kuma wannan da ya ji 'yar mace ce, ya san ko ta yaya ko ta halin ƙaƙa ko ta ƙarfa ƙarfa sai ya yi don ya mallaki Salma. To fa Salma ta shiga komar mai unguwa. Suna zuwa gida mama ta haɗa Salma kaya a jakar bako ta ce mata lalle ta tafi gidan kawunta da ke cikin gari, saboda in tana nan komai zai iya faruwa. Gara ta bar gidan saboda ta tabbata abin zai iya zamowa babba, tun da magana ta je gun mai unguwa sai ya saka su a tasko, tunda kowa ya san halinsa ba shi da kirki sam. Salma ta gyara zama akan yar ƙaramar kujerar take ta ce, ni kan mama, dan Allah ki bar ni, wallahi ba zan so na matsa nesa da ke ba saboda ina jin tausayin ki. Sai fa na je talla na nemo mana abin da za mu saka a bakin mu, in kuma ne nesa da ke waye zai tallafa miki? Mama ta ce mata ba komai, akwai Allah. Zan koma gidan wankau da nake wa matan Alhaji Namadi, ko a nan zan samu abinci. Ke dai kawai tunda na ce ki tafi gidan kawunki kawai ki tafi. In ya so ko sati 2 ki dawo. Na san zuwa sannan komai zai iya lafawa. Salma ta ce wallahi mama ba na ƙaunar zuwa gidan kawu. Ke ma kin sani mutumin nan ba ƙaunar mu yake ba tunda baya tallafa mana. Kina ga ko biro da littafi bai taɓa siya min da nake zuwa makaranta. Ba zan manta kalamansa na ƙarshe a gare ni ba da na je neman tallafin kuɗin da zan kai makaranta na jarabawa. Amma ya ƙi bani, kuma yana da shi tunda a gabana aka kawo masa kuɗin hayar gidan da ya ba da, amma ya hana ni akan 3,500. A sanadin ban bayar ba na tsaya da karatu na JSS, gashi har yanzu makarantar ta gagara gare ni. Sai dai in ga ana yi, to ni ko me zai kai ni gidansa alhalin ma ba ma shiri da ɗansa, jinin mu bai haɗu ba. Na tsane shi kamar yadda na san shi ma ya tsane ni. Mama ta girgiza kanta ta ce dan Allah ki daina riƙo Salma, babu kyau. Kin ga ƙaramin gata gare ki kuma su ne dolen ki. Sannan durƙusawa da ai ba gajiya ba ne. Ki je gidan ki zauna ki yi musu biyayya zuwa na wani lokaci komai mai wuciya ne. Ba komai ba, wata ran sai labari. Ki je gidan ki zauna kamar yadda na faɗa in har kina son farin ciki na, dan Allah Salma kin ji? Salma ta ce to zan je mama, amma ba don raina ya so ba. Wallahi na tsani ahalin gida. Mama ta ce ai hajiyarsu tana da mutunci. Ba mu taɓa samun matsala a matsayin mu na bacaloli ba da ita. Tana da kau da kai. Ba komai ne da yake mana take so ba. Takan yi masa faɗa in ta ga yayi, ke dai ki riƙe maraicin ki kawai. Salma ta ce to mama, bari na tafin. Har zaure mama ta rakota tana mata fatan alkhairi. Ko da Salma ta tafi mama ɗaki ta koma ta ringa kuka tana tuno mai gidanta mai halin dattako. Gashi rashin sa ya sa sun shiga wani hali. Tabbas mutuwa mai tonon silili ne. Abin da ke ci mata tuwa ƙwarya ma. Wani zubin idan aka zo nema wurin Salma sai masu kushe su kushe su ce ita 'yar mace ce. To wai shin kalmar 'yar macen nan da ake yawan ambato babban laifi ne? Ya Allah ya kawo musu tallafi. Abin da kenan take ambatawa. Mahaifiyar Salma mama mace ce mai dattako, ga ta da haƙuri, tana ƙoƙarin ta ga ta nemi na kanta. Tana ƙulle-ƙullen 'yan kayan miyanta na gida, daga nan kuma da jari ya karye shi ne ta da soya gyaɗa ana kuma shigowa siya. Baya ga tallan da Salma take mata. Haka zalika kawun nasu Salma baya kula da sabgar su ba kuma ya tallafa musu. Sai ma wani zubin da zai bi su da sharri. Abin yana ci mata tuwo a ƙwarya. Gaba ta da 'yan uwa kwata-kwata a kusa da ita, amma takan gode wa Allah tunda bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai kai baka. A kullum tunaninta ma ɗanta da yake kudu bata san halin da yake ciki ba. Takan ayyana cewar ma ko kuciya aka yi masa. To amma kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Kullum addu'a ta Allah ya raya mata yaranta. Fargabarta ɗaya yanzu na komar mai unguwa da suka shiga na wannan rigimar da Salma ta ɗauko mata. Tabbas ta san mai fitar da su sai Allah saboda sanin halin mai unguwa. Ko da yarinyar nan da aka ce tana asibiti rai a hannun Allah, mai unguwa ba zai taɓa ɗaga musu ƙafa ba. Tabbas dole ne ta duƙufa da addu'a gurin Ubangiji akan ya kawo masa sauƙi. Hajiya Shafa'atu na tsakar gida tana haɗa zoɓo da take na siyarwa sai jin sallamar Salma ta yi ta shigo gidan ga jaka hannunta. Da kwajiya da fara ta amsa tana mata sannu da zuwa. Salma ta ƙarasa da fara ta tana faɗin a'a Hajiyar mu sannu da aiki. Hajiya Shafa ta ce yauwa Salma ke ce da yamman nan sannan ki da zuwa. Ta janyo farar kujerar roba ta tura Salma. Salma ta zauna tana faɗin hajiyar mu har yanzu ana yin zoɓon kenan. Hajiya ta ce wallahi har yanzu ana yi, ai har da kunun aya ma yanzu saboda ana bar mana wuta gashi har shagon ilu ake kaiwa mai yawa mako cikin lokaci kalilan yake karewa. Murmushi Salma ta yi ta ce lalle Allah ya saka nasibi a ciki. Ai hajiyar mu ne kin iya haɗi amma ya kamata ki samu masu taya ki kina biya mana. Hajiya ta ce akwai mai taya ni, wata budurwa tana zuwa anguwan nan take yau ne bata zo ba. Ta yi kowa kanta na ciwo tun da kin zo ai sai ki maye gurbin ta ko. Hajiyar ta faɗa tana murmushi. Salma ta ce ƙwarai ma ko hajiyar mu har tallansa ma zan ringa miki. Hajiya ta dariya ta ce aiki kam kina son talla Salma. A gida ma yana ƙariya ba sai kin ji wani tallansa ba. Salma ta yi dariya tare da matsowa ta janyo robobin ta hau ta Hajiya ɗura a ciki. Hajiyar ta ce mata ba mu gaisa ba ɗiyata muka hau hira ya maman taki take.
Salma ta gaida ta tare da faɗin, "Mama na nan ƙalau. Ta ce na gaida ki, ita ce ma ta ce sai na zo, dole na kwan biyu a nan tunda na daɗe ban zo ba." Hajiyar ta ce, "Allah sarki, aiko ta kyauta dai wallahi, ai tana da mutunci." Nan Salma ta ringa taya ta tana zuba a freezer a kicin har suka gama. Salma ta wanke gurin tas, ta kwashe bahunan da aka haɗa zoben a ciki, ta yi kicin da su. Ɗaki guda Hajiya ta ware mata da 'yar katifa a ciki da kayan kallo, ta ce ta kai kayanta ciki ta kwana a ciki. Tunda babu mai kwana dama a cikin ɗakin Yusuf yake, ya kuma tashi ya koma ɗakin zaure ne. Dama Yusuf shine babba, sai ƙanwarsa da ta aure, sai ƙaninsa Mustapha da yake boarding. Sai Maryam da Ummi da suke firamare, yara ne da ba su wuce shekara 7 da 10 ba. Maryam tana firamare 5, ita ce babba, sai Ummi da take firamare 4. Sai dare kawun ya dawo, Hajiya ta sanar da shi zuwan Salma gida. Kawu ya kiɗa kansa kawai, bai ce komai ba dai, saboda shi da zuwanta da rashin zuwanta bai dame shi ba. Kawu mutum ne mara son zumunci kuma bai da son ‘yan uwa ko ɗaya, sam ko ƙauyen su baya zuwa. Wurin dangin nasa, dama su biyu rak suke ciki ɗaya, shi da mahaifin Salma shine ƙarami, mahaifin Salma babba, gonarsu ta gado ma a hannun kawun take. Ya ƙi siyarwa ya ba su gadon mahaifinsu. Yayanta ma da yake magana tuni yasa aka rufe masa baki, aka kuma fitar masa da son zaman garin. Ba shiri ya tafi kudu neman na kai. Hajiya ta fito ta shiga ɗakin da Salma take, ta ce mata ta je ta kai da kawun nata ya dawo, yana sama ɗakinsa kenan. Salma ta fito ta tafi gaida shi kuwa, amma kuma gabanta ta je yana faɗuwa, ta san dalili ba. Da ta je gaida shi bata ga fara akan fuskarsa ba. Dama baya sakar mata fuska, a don haka tana gaida shi ta miƙe ta fice abinta. Ta koma ɗakinta tana faɗi a ranta, "Duk yanka da ni sai na zauna a gidanka. Na san baka ƙaunata kuma ya zama dole ka ce min ‘yarka dai, tunda ɗiyar ɗan uwanka nake." Washe gari ta tashi da wuri ta riske Hajiya a kicin tana haɗa abin karin kumallo. Ta gaida Hajiyar tana faɗin, "Duk saurin da nake na zo na yi aiki, amma kin riga ni Hajiya, lallai kina tashi da wuri." Hajiya Shafa ta yi murmushi ta ce, "Ai bana koma bacci idan na yi sallar asuba saboda su Ummi kada su makara a makaranta abin kari." Salma ta ce, "Lallai kam, to bari na taso su nemi su wanka." Ta tafi ɗakin yaran ta tashe su, bayan ta haɗa musu ruwan wanka a ban ɗakin cikin ɗakin nasu ta yi musu wanka, don ma Maryam ta iya baya kawai ta cuɗa mata. Salma ta taimaka suka shirya, sannan ta haɗo musu shayi ta kawo musu. Hajiya ta sauko daga ɗakin Alhaji ta shigo ɗakin, ta ga yadda Salma ta gyara mata yaran, ta hau murmushi tana faɗin, "Kai, amma na ji daɗi Salma, kin kyauta. Sai Ummi yau ba makara, Anti Salma ta gyare ku fesko." Maryam da Ummi suka hau fara, Maryam na faɗin, "Eh mana Hajiyar mu, amma dai Anti Salma za ta kwana da yawa ko?" Hajiya ta ce, "Ga ku ga ta nan, ku tambaye ta, saboda in ma ta ce za ta daɗe guduwa take, ban farga ba take cewa ta fasa daɗewa ta gudu gida. Ba shiri ba san dalili ba dai." Salma ta yi dariya da ta tuno takan yi hakan, saboda inda Yusuf zai takura mata ba ta daɗewa take guduwa gida abinta, saboda tasu bata zo ɗaya ba da Yusuf. Hajiya ta ce, "Ki je ki ce yayanku ya zo ya kai su makaranta, kada su makara, yau za su yi assembly fa." Gaban Salma sai da ya faɗi. Ba ta ƙaunar hanya ta haɗa su sam da Yusuf. To kuma gashi Hajiya ta ɗaure ta da jujuyanta ta man. Wai ta tura ta ɗakin sa, babu yanda za ta yi ko dole ta je ɗin. A sanye ta fita daga ɗakin ta nufi ɗakin Yusuf ɗin da ke zaure. Ta tsaya a ƙofar ɗakin ta hau ƙwanƙwasa, ba ta ce ufan ba. Yana daga cikin ɗakin ya faɗin, "Waye nan?" Ta yi shiru bata ce da shi kansil ba. Ya sake tambaya, da ya ji shiru sai ya ƙyale kawai, bai sake tambaya ba, ya san in su Ummi ne za su yi magana. A lokacin ka yake ƙoƙarin sa ya fito daga wanka ne. Tana nan tsaye ta ga zai ɓata mata lokaci bai leƙo ba, sai ta sake ƙwanƙwasa. Aiko na yin zindima a shar yana faɗin, "Wani ɗan iska ne nan wai? Idan na fito sai na ɓalla mutum fa." Yusuf mafaɗaci ne, ita ma ta sani, gashi bai da mutunci bai da fara'a. Da ya ji shiru again ba magana ba sai ya leƙo yana ƙoƙarin saka belt a wandonsa. Ba riga a jikinsa sai singlet. Ta kalle shi ta watsar tana girgiza ƙafa ta ce, "Ni ce nan da kake a shari'a, ba wata ba. Ba kuma son ganin ka nake ba, Hajiyar mishi ta ce in gaya maka ka je ka kai yara sun shirya, kada su makara." Ta faɗa tana murkuɗa baki. Yayi murmushi yana faɗin, "Au, yaushe kika zo? Jiya kenan? Kai, na ji daɗin zuwan ki ƙanwata, saboda ina cikin ƙishirwar ganin ki masoyiya." Ta katse shi da sauri tana faɗin, "Ni ko kaga ba son ganin ka nake ba." Ya katse ta da sauri, "Ƙarya kike. In ba son gani na kike ba, me yasa baki faɗi saƙon a ƙofar ɗaki kin tafi sai da kika jira fitowa ta?" Nan ta kalla masa harara kawai tare da murkuɗa baki a karo na biyu ta cikin gidan. Ya bi bayanta da kallo, ya ga yadda take juya bibs ɗinta, ya hau girgiza kansa yana ƙaunar yarinyar nan. Amma tana raina masa hankali, tabbas a wani karin sai ya cimma burinsa a kanta. Ba dai ta zo gidan ba. Tun daga nan Salma take ƙoƙarin zillewa ganinsa, ba ta ƙaunar ganin Yusuf sam saboda yadda ta tsane shi. Shi ko koyaushe ya dawo sai ya shigo cikin gidan duk dan ya ganta, har dawowa yake da wuri daga kasuwa saboda kawai ya ganta, amma ina, wasan yar ɓuya take da shi. Ya rasa mafita gare shi, gashi ganinta da yayi sau ɗaya.
Ya fama ciwon da ke ran shi na son ta da yake. Satin ta guda a gidan ta matsanta Hajiya akan sai ta amince mata ta ringa zuwa tallan zoɓo saboda bata iya zaman gida ba ita. A dole Hajiyan ta amince, Salman ta fara ɗiba a fallasa tana fita talla. A hannu take riƙewa ta tafi kasuwa ko ta bi titi, a haka take yin ciniki. Saboda zafi ake yi, shi yasa ake son abin sanyi, gashi zoɓon nata ya ji kayan haɗi ga sanyi sosai. Takan sha kwalliyarta sosai ba kamar wacce take yi ba a gida na fente-fenten fuska. Kayan kwalliya a gidan Hajiya ba ta bari ta yi over makeup ɗin nan. A yau ta ɗauko tallanta ne tana tafi akan titi, sai jin hon taya bayanta ana ta yi ba ƙaƙƙauta. Da sauri ta yi matsa gefe cike da tsoro kada buge ta. Tunani take na mamanta, kowane hali take ciki, ko Umma Hani ta rasu an kama mamanta a bakacinta oho. Samari biyu ne a cikin motar, dan ya leko da kansa direban kenan yana faɗin, "Ke ‘'yan mata, tunanin me kike haka? Kin shiga gan mota akan titi ba kya tsoron a buge ki?" Salma ta duba Abbas da ke magana ta ce, "Kai haƙuri, ban lura ba ne." Baffa da ke cikin motar yana kusa da Abbas ya yi saurin zuro da kansa. Ya kalle ta da mamakin sai ya gane ta, ya ce mata, "Kai ke ce?" Da sauri ta kalle shi, ta ma ta gane shi, ta nuna shi ta ce, "Kai ɗan gayu kai ne?" Ya yi dariya ya ce, "Kin manta sunana? Ba fa sunana ɗan gayu ba fa." Ta yi murmushi tare da rufe fuska ta ce, "Ka yi haƙuri, na manta sunan ne fa." Ya ce, "To amma aikin ce sunan mahaifinki gare ni ko?" Ya faɗa yana kallon ta. Ta hau gyaɗa kanta tana faɗin, "Ƙwarai ƙwarai ƙwarai, haka ne. Daddy na ce zan rinka faɗa maka ko?" Ya gyaɗa kansa yana faɗin, "Zahiri Salma ko?" Ta gyaɗa kanta tana faɗa, "Eh, suna na kenan. Gashi kana bi na canjin gyaɗa kuma yau babu kuɗi hannuna, yanzu na fito, kaga cinikin da ne bai kai wanda zan baka ba." Ya murmushi ce, "Ai ni na bar miki, na gaya miki halak malak ma kuwa. Yau ina gyaɗar?" Ta rausa yadda kai ta ce, "Wallahi ban ɗauko gyaɗa ba, wannan zoɓon ma na matar kawuna ne, bari na baka ka yi test ko a kuɗin ka sai ka rage." Ya dariya karo na biyu, "Kuɗi na ai na bar miki, kuma ni kan ba zan sha ba. Kawai dai ki min kwatancen gidanku sai mu zo mu siya da kuɗin mu, yanzu cikin mu ya cika da ruwa, ba mu da buƙatar komai." Ta yi murmushi ta ce, "To shikenan ai. Gidan kuma ba mai wahalar kwatance ba ne. Layin 'yan kabila, in dai ka ce gidan su Yusuf yayan su Maryam da Ummi an san shi." Ya gyaɗa kansa yana mata godiya. Nan ta tafi tana wagen su. Tabbas Abbas ya hau girgiza kansa yana mamakin abokin nasa da har ya san wannan 'yar talla haka, shi da ba ɗan gari ba. Sai da suka fara tafiya sannan Abbas ya dube shi yana faɗin, "Ita kuma wannan ya aka kasanta haka?" Baffa ya dariya ce, "Ka manta da labarin da na baka a kwanaki? Ranar da na duro garin nan a tasha na sai gida gunta har na ji ta shiga raina." Tsaki Abbas ya ce, "Na tuna, amma a shirme na ɗauki magana. Dan na san ba zai ɗore ba ma, me za ka yi da 'yar talla? Dan Allah a matsayinka na don. Haba, Liz, ka yi saurin canza wannan tsarin mutumina. Dan kalar zaren ba kalar yadin ba ne." Murmushi Baffa ya ce, "Aikin gama ya riga da ya gama. Dan zuciyata ta riga da ta kamu da yawa. Kuma sai na je gidansu, kai ne ma jagora. Tunda ka ji kwatancen na san kuma ka san layin, tunda ni ba ko ina na sani ba garin nan." Abbas ya ce, "Ai yanda ma na ji ta kwatanta layin, bayan layin mu ne, amma ba zan je ba." Baffa ya ɓata ransa ya ce, "Akan me? Me taimaka haka ne? Ba ka son farin ciki na kenan? Lalle za mu faɗa da kai abokina." Abbas ya masa banza ya ci gaba da tuƙinsa kawai.
To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin wannan tasha da muke kayatarwa da kuma faɗakar da ku masu sauraro, wato tashar Sabuwar Mujalla.